العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice, ya kuma nuna muna sake haɗuwa bayan hutu da muka tafi na azumi da kuma sallah ta azumi. Yau 28 ga watan 5 miladiya shekara ta 2021. Ba ƙaramin godiya kamata mu wa Allah ba. Wasu kafin azumin nan Allah ya ja kwanansu gab da azumi, Allah ya karɓi rayuwarsu. Wasu cikin azumi, wasu ma kai har a ranar sallah, haka dai ake ta tafiya. Fatar Ubangiji Allah, sauran rayuwanmu da ta rage, ya Allah kai mata albarka. Ya Allah ka ja kwananmu cikin yi maka biyayya da kuma yin ibada wadda ita ce maƙasudi na halittar ɗan adam da mutum da aljani. Jama'a, ok, Malam ce 16 ga watan Shawwal. Sorry, 16 ga watan Shawwal, watan 10, watan sallah, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442. Allah ya saka maka alheri. Jama'a, a satin da suka gabata ko satuttukan da suka gabata kafin azumi, in ba ku manta ba, muna cikin karatu na zakka. A cikin wannan babubuka mun ji zakka, mahimmancin zakka, mun ji hikimomi na yin zakka da kuma sharuɗa na ba da zakka da kuma nau'uka ire-iren dukiya wadda ake fitar ma zakka. Don haka mun ji nau'i na farko na dukiya da ake fitar ma zakka ta dabbobi, kuma wannan dabbobi, dabbobi na ni'ima su ne shanu da raƙumma da awaki da tumaki. Mun ji nau'i na biyu shine zakka ta kayan marmari da kayan amfanin gona. Duka mun ji yadda ake fitar musu zakka da kuma waɗanda ba a fitar ma zakka. Duka a cikin wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya na Sheikh malamin nan Abil Hassan Ali ibn Muhammad ibn Habib Al-Mawardi. Littafi wanda ya tsara game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Duk da cewa wannan littafi ba littafi ne na fiƙihu ba, fase ba littafi ne na fiƙihu ba, amma yana nuna yadda siyasar musulunci take ga kowane ɓangarori na rayuwa da na addini. Tsarin mulki game da sa shugaba, fitar da shugaba, sa mataimakan shugaba, sa alƙalai, abin da ya shafi shugabanci na wajen sallah, duka shugabanci ne, leadership ne. Shugabanci, sa shugabanci ga abin da ya shafi zakka, Sa'i wanda za a ce ya je ya karɓo zakka, don saboda shi a tsaida addinin musulunci, rayuwa ta tafi, dole sai da shugabanci. A malamai suka ce lalle Allah yana iya ƙarfafar da addini, ya sa addini ya tsayu da shugaba, abinda wa'azi da karanta ayoyi da mi da ake wa mutane ba zai yi ba. Yanzu shekara nawa ake ta guri na cewa Allah ya kawo mana shari'ar musulunci a wannan ƙasar? Tun lokacin da daular musulunci ta faɗi a hannun Ataturk, ya haɗa da turawan yamma aka kada daular musulunci, yau da shekara 100. Tun lokacin nan ana ta ƙoƙarin ya za a yi a mai da khilafa ta musulunci, bitali ya kasance an zartar da shari'ar musulunci a inda musulmi suke. To amma wannan faɗa ne ake ta yin wa'azi, Allah ya kawo mana shari'ar musulunci. Ko shari'ar musulunci da ake cewa ana yi a kotuttuka ba full shari'ar musulunci ba ce, wasu abubuwa ne wanda ake ce ma ahwal shakhsiyya, personal abubuwa wanda suka shafi auratayya, abinda suka shafi a zakka, abinda ya shafi gado da sauransu. To amma lokacin da Allah ya sa wani shugaba, Allah ya yi mashi ilhamin wannan na magana shari'a ta musulunci a wannan ƙasar, sai muka ga a abin da aka yi shekaru aru-aru ana magana gashi yanzu ya zo ya wakana. Daga nan gwamnoni suka biyo, wasu suka biyo. Wannan shine muhimmancin shugabanci. Don haka shugabanci a koda yaushe, kamar da muka ce, yana da muhimmanci a addini. Saboda muhimmancin shugabanci, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya fayi ƙaura, ya yi wafati, amma ba a binne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba sai da aka saka shugaba, saboda muhimmancin shugabanci. To don haka jama'a, ashe shugabanci yana da muhimmanci. To don haka wannan littafi yana karantar da mu yadda ake yin shugabancin siyasa ta addini gaba ɗaya. In kuka duba tun daga sama ya ɗauko shugaba khalifa ko amir, ya ɗauko daga nan ne yaka gangarowa, ya yi magana shugaba khalifa, mataimakan shi waɗanda muka ce a yanzu ana ce musu ministoci da masu ba da shawara. Aka sauko gwamnoni wanda suke riƙe garuruwa daban-daban, aka sauko abin da ya shafi alƙalai, aka sauko wasu ayyuka daban-daban irin su zakka, irin shugabanci na sallah. Kun gani? To don haka jama'a, a wannan babi na zakka da muke ciki, babi ne mai matuƙan muhimmanci, musamman karatun da nake son mu yi a yau. Saboda mafi yawa duka zakkar da ake fitarwa, majority na zakkar da ake fitarwa ta ta'allakantu da zakkar da za mu yi karatu a yau da ikon Allah. In ai maganar zakkar dabbobi, mutum nawa yake da dabbobi? In ai maganar zakka amfanin gona, mutum nawa ke noma? In ai magana amfanin abin da ya shafi zakka ta kayan itace, mutum nawa yake da wannan lambu da sauransu? Amma zakka ta kuɗi mafi yawa ita ce duk mai hali kake ganin cewa suna zakka. To don haka jama'a, wannan babin ban sani ba ko zai iya shiga gaba ɗai, amma ina son mu aje hankalinmu da kyau da kyau domin mu fahimci matsaloli da suke tattare da zakkar da muke badawa. Inda muke samun kuskure mu yi ƙoƙari mu gyara. Inda muka yi daidai mu gode ma Allah Maɗaukakin sarki saboda ya datar da mu, kuma mu ci gaba da yin haka domin Allah ya saka muna albarka a dukiyanmu. To don haka Mala ya ce ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, faslun.
Fasali wanda ke rarrabe bayani tsakanin wanda ya gabata da wanda kuma zai zo. Wannan fasali yana magana ga zakatu zahabi wal fidda, zakkar zinari da azurfa. Jama'a, zinari da azurfa, ko mun ce zakka kuɗi. Yes, zinari da azurfa a nan da ake nufi su dai ne kuɗin. An samu birbishin wasu waɗanda suka tafi akan cewa kuɗi waɗannan waɗanda muke kashewa na naira ba su da zakka, saboda ba zinari ba ne da azurfa. Sun kawo dalilansu waɗanda dukkan waɗannan dalilan an ba da ansa gamsasshiya game da su. Cikin dalilansu, Annabi ya ce zinari da azurfa, kuma lokacin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai kuɗi bayan zinari da azurfa. Sun manta da cewa aka karɓa musu cewa wannan zinari da azurfa ai shi ne ake narkawa a matsayin kuɗi ɗin. Don haka a zinari na dirhami da kuke ji ana cewa dirhami da dinar da dirhami, ai dinar shine kuɗin da aka narka na zinari, shi kuma dirham su ne kuɗin da aka narka ko kuma azurfar da aka narka a matsayin kuɗi. Kun gane abin? To amma a yanzu da suke cewa ai ba kuɗin ba ne, lalle ba kuɗin ba ne, amma rasidi ne na kuɗi. Kun yadda da haka? Rasid ne na kuɗi. Mahi yawan kuɗi idan a kuɗaɗen za ka ga an ce wasu suna rubuta "I promise to pay in demand" ko da sauransu. Haka ne? Mu a kuɗinmu na Najeriya mai aka rubuta? Eh? Ka biya ko in tender, na manta abin da suka rubuta. Ma'ana ka yadda wannan kuɗin ka biya a matsayin ƙimar shi. Don haka a je a dawo, wannan takardar da ake baka matsayin rasidi take. Kuma ma'aikatan kuɗi waɗanda suke kula da sha'anin abin da ya shafi currencies da mi da sauransu a duniya gaba ɗai, waɗannan kuɗin da ake magana ana la'akari da wannan zinarin ne da azurfa wajen dukiya ta al'umma. Wani zai ce a yanzu akwai ƙasashe kamar yanzu irin America, kuɗin da ake cewa daloli da ake magana ba ta da su, babu wannan zinari na wannan millions of or trillions of dollars da ake circulation. Wannan wani abu ne na yaudara, amma dai su ba su isa su hito duniya su ce waɗannan kuɗin da ake magana ba wanda suke ba mutane ba su da wannan dukiyar, ba su da wannan ainihin wannan dukiyar. Don haka kai ma kamar da kace rasidi baka da abin nan, so nawa za ka ba da rasiɗin ɗin kuɗi kuma haƙiƙanin kuɗin ba su nan, ko na bugi ko na mi, amma ga haƙiƙani abin da aka yi magana kuɗin ne. To don haka kun ci wannan. Na biyu, maganat su kuɗi, me makasudi cikin dalilan da muka yi magana na zakka? Shine tafiyar da talauci. Cikin hikimomin zakka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari lokacin da aika shi da shi da Sayyidina Ali zuwa Yaman. Cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa'alimhum anna Allah iftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Ka gaya musu cewa akwai wata sadaka wadda Allah ya wajabta Wadda ake karɓa hannun masu kuɗi a raba ma talakawa, ita ce zakka kuɗi. To yanzu jama'a, wannan zakka kuɗi yanzu wanda ita zakka tana cikin means of abin nan ko kuma source of economy na musulunci, na al'umman musulmi. Yanzu mutum nawa yake da zinari da azurfa? Yanzu ina ganin in dai ba zinarin kila matarka ba, wani yana da billions baka san iyaka ba, amma insha Allahu bai da zinari na biliyan 1. To don haka in ka ce a maƙasid, abin da ake ce ma objectivity na legislation na musulunci, manufa ta sanya shari'a shine a wadatar da waɗanda ba su da shi. To yanzu duk kowa baya da zinari, kuma kai ka ce sai a zinari za a fitar da zakka, kuma cikin hikima a wadatar da talakawa, cikin hikima ya sanya wannan ƙiyayya da jin haushi wanda yake tsakanin talaka da mai kuɗi ya ragu. Yanzu ka ce duk masu kuɗin nan da ake ƙiyayya da talakawa suke jin haushi, ka ce kada su fitar musu zakka sai suna da zinari. Kaga na manufa ta wajabta ta wannan an yi defeating ɗinta. Haka ne ko ba haka ba? Kila kun gane abin da nake nufi. Don haka wannan ra'ayi na cewa zinari kawai da azurfa, amma kuɗin da muke da su ba a fitar musu zakka, ba hujja ba ce. Kuma wannan su ne 'yan tsiraru ra'ayi ne ma, in ba baya-bayan nan da wasu suka je suka yi dakon wannan ra'ayin ba suka kawo ma al'ummar musulunci, ba wani ra'ayi ba ne wanda ya kamata a maida ma hankali. Don haka a koda yaushe jama'a, a shari'a ta musulunci ana kula da abin da ake ce ma maƙasidin shari'a. Maƙasudi na idan aka shar'anta abu, ana kula da wani lokaci a kula shi meye manufa. Manufan nan ita za ta saka ka gano hikima ta wannan shari'a ɗin. Don haka in akwai wannan shari'a ɗin, saboda ƙa'ida ta musulunci tana cewa alhukumu ya duru ma illatihi wujudan wa adama. Idan aka kawo hukunci, yana tafiya da dalilin da yasa aka kawo hukuncin. In akwai dalilin na wannan hukuncin na nan, in babu wannan dalili wannan hukuncin baya nan. Kun gane? Yanzu misali nan da yawa Allah Maɗaukakin sarki ko a cikin Ƙur'ani Allah ya faɗa ko cikin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam muga wani hukunci ya zo. Wannan hukunci idan ya zo za a duba me yasa aka yi wannan. In akwai dalilin da yasa, to shikenan hukuncin ne yana nan, amma in babu wannan dalilin hukuncin ya tashi. Kun gane ko jama'a ko? Zan kawo muku misali. Yanzu misali magana haɗa sallah ɗin nan da ake yi, wadda ta zama ruwan dare a Abuja ko birane. Me objectivity na cewa a haɗa sallah idan akwai ruwan sama? Mun san ana haɗa sallah saboda dalilai, su malamai sun kasu har kusan dalili 10. Irin rashin lafiya, za a yi maka aiki abin nan, irin abin da ya shafi tafiya, kana hali na tafiya, hali na ruwan sama, in akwai ruwan sama a haɗa sallah, da wasu dalilai. To yanzu shin mun ji ruwan sama yake sa a haɗa sallah. Shin kowane ruwan sama?
Da aka ce abin nan, mai malamai suka ambata game da haɗa sallah? Sun kula da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ga dalilin da yasa ake haɗa sallah. Malikiya sun ce eh, ga dalilai. Shafi'awa sun ce kaza, Hanabilawa sun ce kaza, Hanafiya sun ce kaza. Idan ka tattara su duka za ka ga haɗa sallah ɗin yana da control, yana da kuma me ana control ɗin shi. Shi wannan haɗa sallah ba wai a akwai ga dama ba, a lokacin da ya ga dama kawai ya tashi haɗa sallah da ya ga ruwa. Lalle hadisi ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ruwa saboda ruwan sama. A hadisin Abdullahi ibn Abbas, Annabi ma haɗa ruwan sallah, shi bai san dalili ba, ya ce babu dalili. Malamai suka ce a'a, bai dai sani ba, amma ga dalili. To mu tafi wanda yake da dalilin ya fito ƙarara, shine ana ruwan sama. Me malamai suka ce? In muka koma nan farko, malikiyar da muke bi a nan wannan ɓangaren na West Africa. Na farko, ya zama lallai in za a haɗa sallah, wannan hadarin ana ga idan aka fara ruwan nan fa ba za a iya samun a fito sallah ba, a yi sallar isha'i ko sallar la'asar, ruwan nan in wannan hadarin ya fara. Ko kuma an yi ruwa, idan an yi ruwa, idan ba a yi haɗa sallah ɗin nan ba, ga tsananin duhu, ga tsananin taɓi. Wannan ina ga muku ra'ayin Malikiya kafin mu je wasu ra'ayuka. Wannan haɗa sallah ɗin ana haɗa ta domin kowa ya yi niyya ya isa gida, saboda a samu an yi sallar magariba a cikin jam'i, isha'i ma a cikin jam'i. Amma in aka rabu nan, to kowa ba zai samu sallah ba, don saboda ruwan da za a yi ta yin ruwa har illa masha Allah. Da yake ba muna magana ta haɗa sallah, ina kawo so in kawo muku objectivity na object na me na hukunci. Wannan bayanin mun shayin shi, don haka ba zan koma ba. To idan muka ce haka, muka ɗauki wannan ra'ayin kawai, mu koma maganan na makasudi, manufa ta wannan legislation. Ashe idan babu waɗannan abubuwan da malamai suka gindaya, babu buƙatar haɗa sallah. Lokacin da za ka haɗa sallah, kai a haɗa sallah nan ba gida za ka ba. A haɗa sallah ɗin nan ba ta hana maka komi. To wannan aims na dalilin da yasa a haɗa sallah an yi defeating ɗin shi. Kila kun gane abin da ka nufi. An yi defeating ɗin shi. To shi kuma ƙa'ida ta musulunci, alhukumu ya duru ma illatihi wujudan wa adama. Hukunci yana tafiya da dalilin da yasa aka kawo wannan hukunci. An ce a haɗa sallah saboda hukunce hukunce, to yanzu babu su. Kila kun gane jama'a. Yanzu sallah an ce a haɗa abin nan, me yake suna, tafiya, a haɗa sallah. In baka hali na tafiya, ba buƙatar ka haɗa sallah. To don haka lalle ana haɗa sallah idan akwai buƙata, amma ya kamata ga malamanmu, musamman waɗanda ake sanyawa matsayin malamai, I'm sorry to use this word, ba su san dalilin da yasa aka haɗa sallah ba. Mun gane gaskiya, ba su sani ba. Sun ɗauka da an yi ruwa ko da an ga a haɗa sallah. Wani ma tun tashi ne kila bai taɓa ga an haɗa sallah ba, har kure ka ai sallah muka haɗa, ko kuma yasa ku ba ku haɗa ba? Kuma kun san wani abu, ko akwai ruwa ko akwai mi, idan liman bai haɗa sallan nan ba, ba a tambaye shi. In yanzu wannan discretion ne na liman, idan ya ƙi haɗa sallah, bai kamata ga wani mamu ya tambaye shi misa baka haɗa mana sallah ba. Kamar da muka sha faɗa a wannan majalisi, akwai wata unguwa an gama sallah liman bai haɗa sallah ba, ka tashi ana cewa haɗa mana sallah. Ba Allah ya tashi haɗa sallah. Billahi lazi ne kowa bai isa in haɗa mai sallan nan ba. Ai irin mu ba a samu irin wannan limaman.
Saboda shi liman, abin da aka sani, ɗalibin ilimi, malami ya zama yana da ‘yanci, yana da izza ta musulunci wadda ya bashi, kada shi yarda da reni. Yaushe kai ka tafi, in an yarda da malanta ka kaje ka abin nan, wani sai da ya gama harkokin da yake ya dawo, yanzu ya ji ana haɗa sallah, ƙila ma a Abuja ya ji ana haɗa sallah. A Abuja ya ji cewa ana haɗa sallah, duk zamani ƙauye bai taɓa ji ana haɗa sallah, yanzu ne yake ce maka haɗa sallah, kuma ka tashi ka haɗa sallah. To haka jama'a, yana da kyau malamai su fahimci wannan fiƙihu ɗin, su je su ƙara karanta babin aljam'u bainas salataini. Wallahi akwai gyara, akwai gyara ƙwarin gaske. Amma in limami ya haɗa, ka bi shi, kakka kawo rabuwar kan al'umma. In yanzu ni je masallaci liman ya haɗa sallah, ko ta cancanta haɗa sallah ko ya abin nan ba, ni zan bi shi saboda haɗin kai. Saboda akwai wannan abubuwan da suka faru, scenarios ɗin, ko a lokacin sahabbai, kamar da abin da ya faru da Sayyidina Usman da sauran sahabbai, bai yadda da cewa za a yi ƙasar ba, aka yi ya bi sallah ɗin. Haka ko ni zo aka haɗa sallah ina yi, ina bi, ba dan na yadda da haɗa sallan ba, amma don haɗa kan al'umma. Amma yana da kyau lallai. Kuma kun san wani abu, matsalar da take musamman nan a bariki, waɗanda ake ɗauka limamai akwai matsala, musamman limamai na khamsu salawat. Wani ne kawai zai zauna ya gindaya ƙa'idodi wajen ƙa'ida 20, wai requirement na liman, sai kawai aza shi bai san addini ba fa. Wani ya kira ni, wai aka kawo wa ana neman wani liman mai requirement, aka aiko min a WhatsApp. Ni duba, ni ce wallahi babu shi. Ni ce duk Najeriya babu shi. Wannan liman kuke nema, babu shi duk Najeriya. Kun gane abin da ka nuhi? Sannan a sauko ƙasa, wannan duk wanda yake da requirement ɗin nan, ba ku iya zama da shi a matsayin liman, ya fi ƙarfinku. Kun gane? Duk limamin da ya zama already established bai zuwa ya zama limamin unguwa. Yanzu limamin wanda yake da somehow cikin wannan ƙa'idodi 20 da kuka faɗa yana da ƙila 15, sannan zai zo a wata unguwa ta Abuja ya ba da sallah a matsayin limami, ordinary liman, ya fi ƙarfin limancin. Ba wai ina ya ƙarfin shi ba da, amma ya fi ƙarfin wannan position da kuke son ku bashi. Matsayin shi malami ne na al'umma, ba malami ne ba wanda zai zo ana gindaya mashi sharuɗa. Ka zo ƙarfe 8, bayan kwana 2 na ibin ka ya ba da sallah, wallahi ya fi ƙarfin wannan. Balle ma ƙa'idodin babu su, babu shi a Najeriya wannan ƙa'idodin. Babu shi. In gaya muku wasu daga ciki tun ba a yi nisa ba? Eh? Ta. Ba har da shi ƙur'ani, har da mai ƙarfi. Very fluent in Arabic and English. Kun gane ko? Sannan PhD holder. Kun gane ko? Yana da past abin nan experience na ko nawa na shekara na da'awa. Kun ji wannan? Ya karanci, yana da abin nan a Islamic bas Islamic knowledge bayan wannan. Sannan kuma da wai, kun ji wani kuskure da suka yi, wai da Western knowledge. Suna nufin boko. Haka dai aka kama abin nan. A ƙarshe ne ni dai ban san shi a Najeriya. Amma tun kafin a kai 20 ɗin da ni ƙirga, yanzu cikin wannan ku faɗa min wanda yake da wannan. In ka san shi ka faɗi. Ni ban san shi ba. Kafin yanzu wannan da na faɗa, na faɗi 10? To babu shi. Inda na isan muku 20 ɗin, da yanzu buɗe wasu Ɗalibin ilimi ne alal aƙalla. Yau shekara ta 12 ina da PhD, amma ni ce maka babu shi. In dai yadda suka faɗi babu shi. To don haka jama'a, shi matsalolin da ake samu wasu ƙa'idodi ne ake faɗa da mutum abin nan ba su san idan aka ce limami ba akwai wasu ƙa'idodi ba 'yan kwamiti na masallaci kamata su fidda wannan ƙa'idodin, malamai kamata a samu su fidda wannan ƙa'idodi. Wallah. Amma matsalar da take fama mahi yawa su ma malamai ba su ke gina masallatan ba, yi ne ake a ba su, don shi ne dole a samu su ƙa'ida. Allah ya samu dace. Haka dai da sake magana haɗa sallah a barike ɗin nan wallahi da sake. Malamai suna buƙatar su je su yi karatu da yawansu su san fiƙihu na aljam'u bainas salataini. Wannan Allah ya samu dace. To wannan karatun na yau dama da ni gaya muku zakka kuɗi ɗin nan ina son ya zama mahi yawa majority na mutane suna nan, amma ba dan shi ba yau bayanai ne suka shiga na magana cewa kuɗinmu na naira suna da zakka ko ba su da zakka. Mu tsaya a nan. Insha Allah in Allah ya ja kwananmu da iko wani sati za mu shiga ainihin tantagarar karatun. In kana da wani aboki mai kuɗin zakka ko wanda yanzu yana kusa da samun kuɗin zakka, gayyato shi. Kun gane ko jama'a ko? Gayyato shi shi ma ya jiya. Kai ko ba wanda yake da kuɗin zakka ba, wanda ma aka ba zakka ya kamata shi ma ya zo. Da ya gano shin wai zakkan da ake bashi yana karɓewa, ya halatta ya karɓe ta ko bai karɓe ta. Eh? Kun gane ko? Na haka ba mai kuɗin ba kawai, har ma wanda ke karɓa shi ma ya kamata ya zo ya ji karatun nan. Shin zakkan ne ya kamata shi karɓe ta ko bai kamata shi karɓe ta ba? Allah ya samu dace. To ban sani ba ko akwai tambaya, amma dai abin da sani tsaya a nan ina da wasu abubuwa da nake son da na yi guzuri nake son mu tattauna insha Allah. Amma in akwai tambaya bismillah. Ko mu bar tambaya sai daga baya, kada ta wuce. Ba bayani ba ne, tambaya ce. Bismillah. Wa alaikum salam. Eh? Ya tsari me? Tafiyar da mulki. Aiku ka tambaya abin nan. Tafiyar da mulki a cikin musulunci, kaga wannan littafi yana ɗaya daga cikin hanyoyin da sanin tafiyar da mulki a cikin musulunci. A ƙaramar lecture irin wannan ko tambaya ba zan iya baka abin nan ansar ta ba. Abin da ɗaya nake yi maka nasiha, in kana son wannan rayuwa a cikin musulunci ka dage. Duk zauren da ka san ana yi Abuja, ba dole sai Annur ba. Kusan na sha faɗa, duk wanda yake Abuja bai da hujja da zai koma ma Allah ya faɗi cewa bai da abin nan. Abuja in dai ba Kano ba, babu garin da kusan almost duk mejo masallatai ana karatun addini. Don haka ina maka nasiha na ka samu majalisi na malamai ka riƙa karatu, za ka gane abin da ake ce ma wannan rayuwa a musulunci. Zaune kake, mazauni Abuja kake? Mazauni Abuja kake? A wane gari kake? Eh? Kana zaune a ina? A Abuja kake kenan. To ina yi maka wasici na ka riƙa halarta karatun Sheikh Yahaya Haifan, Abdulrazak Yahaya Haifan. Ka gane ko? Za ka samu karatu ƙwarai, gane abin da abin nan yake ciki. Ina maka wasici da karatun Malam Abdallah Umar Limamin Bega, ko shi yana karantar da karatu na zaure na karatu na addini nan Bega. Wannan majalisai na ko su ka tsaya ma insha Allah. Bayan wannan kuma ka yi haƙuri ka naci. Don shi abin insha Allah in kan naci to za ka ga cewa ina ga za ka ga cewa insha Allah ɗan shekaru kaɗan ka fahimci wa'in abu da kake tambaya. Karatun Malam Abdulrazak Yahaya Haifan ina ga area 11 ko rana biyu a sati, shi kuma wannan yana yi lokacin safe. Abin nan insha Allah in ka naci za ka samu abin nan. Abin da ya sa ni gaya maka wannan, akwai bambancin wa'azi da me da Da karatun ilimi. Ka gane ko? Wasu abubuwa, wasu karatuttuka da ake yi ba karatu ba ne, wa'azi ne. Ka gane ko? Shi kuma kamar da Sheikh Ja'far yake faɗa, wa'azi ya kamata in ya yawa kashe wuce so guda a wata. Ka gane? To amma dai inda zaka aƙalla dai wa'annan ban ce babu wasu ba. Na faɗa ma ne don kada su yi maka yawa, ni baka biyu kawai daga cikin da yawa cikin malamai, zakakuran malamai wanda suke karanta suwa. Amma insha Allah in kan nace wannan guda biyu zaka samu ilimi. Allah ya samu dace. Ta. Mu tafi ko? Bismillah.
Ma'aikacin gwamnati zai karɓar zakka.
Ka zo wani sati. Ka gane ko? Ehen. Jiya ma'aikacin gwamnati zai karɓi zakka, muka ce zo wani sati, ko ba haka ba? Insha Allah ka gayyato kuma abokaninka. Ka ji? Colleague ɗinka ma'aikatan gwamnati ka gayyato su. Director ɗinka na ofis ka gayyato shi. Insha Allah. Allah ya kai mu. To a taƙaice yin sauran minti nawa jama'a? Eh? Sauran minti nawa? 13. To jama'a, ƙila mintin nan 13 ba zai ishe mu ba. Ban son mu fara abu da farawa mu ci lokaci. Kusan abubuwa biyar nake son in yi magana, amma dai akwai wanda ya kamata mu yi magana saboda kada su zama is overtaken by the abin nan lokaci. Na bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallahu, na daɗe ina jin ana cewa duk wanda ya mutu ranar Juma'a, tambayoyin da ake yi ma mamaci ba za a yi mashi su ba.
Eh. Eh. Eh.
Kuma sai wasu suna kawo wasu maganganu cewa lallai in ba a yi masu ba ran Friday ɗin nan, the following day Saturday, za a mashi mala'iku.
Ko?
Ni kuma sai recently na samu aure.
To, ya ce ya daɗe yana jin ana faɗa cewa idan mutum ya mutu ran Juma'a ba za a mai tambayoyin nan na cikin kabari ba. Wasu kuma suna cewa in lalle ba a mai ran Juma'a ba cikin kabarin nan, to ran Asabar sai an yi mashi. Lallai ilimi yana da yawa, ilimi ya yi ƙasa yawa. Ba haka ba ne. Abin da ake nihi, za a sassafta mashi tambayoyi kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Aisha radiyallahu anha ta tambayi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta je yana wata addu'a, Allahumma hasibni hisaban yasira, ya Allah kai min hisabi mai sauƙi. Sai Sayyidatina Aisha ta tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shin ya Rasulullah, ashe ba kai ne kace duk wanda an kawa hisabi ba sai an azabtar da shi? Sai ya ce eh, amma wannan ba wai hisabi ba ne, ard ne, gittawa ne kawai a yi maka sama-sama abin, amma duk wanda an kai ɗaya bayan ɗaya an kai auditing dami dami, wala sai an azabtar da shi. Kun gane? To haka malamai suka ce haka tambaya ta cikin kabari. In mutum ya mutu, kamar da hadisi ya zo cewa mala'iku biyu za su zo su tambaye shi, ma rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, sai Allah ya sauƙaƙe ma mutum ya ba da ansat kamar ba a tambaye shi ba. Kamar da kasan ko a ranar alkiyama akwai abubuwan da kowa sai ya yi, kamar da Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, kowa sai ya bi ta siradi, kamar da majoritin malamai suka ce. To kowa sai ya bi, amma wani zai bi ta siraɗin ma bai sani ba, sai ya je aljanna ya ce wai ina siraɗin nan da ake cewa, sai a gwada mai aga inda ka biyo. To sai ya zama kamar ba a yi ba. Don haka hisabi ne za a wa mutum hisabi mai sauƙi. Kun gane ko? Don haka wannan tambayar za a yi mashi Asabar komi da sauransu, ai ba a takaita, ba a jinkirta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da mala'iku za su zo mashi har yana jin kukan takalminsu. Kukan takalminsu, wato tun ba su yi nisa ba. Kai ana binne mamaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku roƙan mashi gafara yanzu yanzu ana tambaye shi. Ku roƙan mashi, ya Allah ka tabbatar da shi. Allahumma sabbithu indal mas'ala, ya Allah ka tabbatar da shi ya ba da ansa. Tun wa ba a tahi ba, tun ana tsaye Annabi yake cewa ku maza ku roƙan mashi Allah ya tabbatar da shi. Haka za a tambaye mutum, ya Allah ka ba mu ikon karɓa wannan tambaya. Wallahi jama'a, duk wanda ya mutu ya shi da mutum ya mutu kabari wallahi ba ƙaramin al'amari ba ne. Akwai ban tsoro. Ya Allah ka kawo mana sauƙi. To abubuwa guda shida ne nace nake so in tattauna, amma zan ɗauki biyu insha Allah, huɗu sai Allah ya kai mu wani sati insha Allah.
Na biyu, na ɗaya shine game da strike da ma'aikatan kotuttuka suke yi. Mun ga kusan satuttuka da watanni an shiga ana yajin aiki, babu mai tsawatawa. Yanzu ita wannan ƙasar ta zama babu kishi. Da abu kaɗan ya samu, an yi abu kaɗan sai a je yajin aiki. Kuma a zatona waɗanda suka ƙarfafar da wannan abu babu kamar irin mu malaman jami'a. Ni dai yanzu duk yajin aikin da ake mafi yawa, in kana kashe ni ban san ko don me ake yajin aikin nan ba. Iyaka laziness ne, tumasanci ne da ragganci da mutum ya ji an ce za a yi yajin aiki kawai, eh, yajin aiki shikenan, sai ya koma gida ya kwanta yana cin kuɗin banza. Yanzu kotutuka da suke cikin yajin aiki yau kwana nawa? Ina getting to 2 months ko? Allah ɗaya san hakkin da aka zubar. Wasu yanzu suna, wasu suna prison suna jiran a zo a abin nan nasu. An zalunce su, wanda bai kamata ya yi kwana 2 a gidan yari ba, yanzu wajen wata 2 yana gidan yari. Da iyalin shi da sana'ar shi dukkansu sun tagayyara saboda son rai da son kai na wasu jama'a. Kuma shugabanni sun yi shiru, babu wani tsawatawa da za a yi. Kuma abin da zai baka mamaki na wannan yajin aikin da ake yi, babu ma dalilin shi. Wai suna magana ne akan kotuttuka na state, wai ba a ba su wai full autonomy ba na state, gwamnonin su ba su saka musu mara, su ba su full budget ɗinsu su kashe. Amma kun san wani abu? Su yanzu federal court ba su buƙatar wannan yajin aiki. Yanzu da Federal High Court, Industrial Court, da wata kotu can, da Court of Appeal da Supreme Court, duk ba su buƙatar wannan, saboda su ana ba su albashinsu. Amma saboda zalunci, abin nan da ake ce ma wai solidarity strike, wai shi ya kai har wata 2 a yi solidarity, tun da 'yan uwansu na state suna yi, su sun zama manyan banza. Wai yanzu ma'aikatan state judiciary, su yanzu ma'aikatan Supreme Court da ma'aikatan Court of Appeal da Federal High Court su za su biye ma ma'aikatan judiciary na state su yi strike, a cuci jama'a, a cuci al'umma. Kuma tun sannan albashi ake biyan su. Don haka gaskiya jama'a, wannan a koda yaushe muna magana akan shugabanci. Wallahi duk abubuwan da muka gani, mu ɗin mu muka sa kanmu a ciki. Fa bima kasabat aydikum, abubuwan da muka girbata ne. Yanzu ka duba wani irin zalunci ya kai wannan. Haka muna kira da su wa'annan wa'anda suke wannan yaji aiki su ji tsoron Allah. Wallahi sai Allah ya tambaye su. Sannan albashin nan da suke ci ba su yi babu abin nan wani aiki, su tabbatar da dukiya ce ta al'umma ta ƙasa ake biyan su da sunan suna aiki. Wallahi sai Allah ya tambaye su. Sannan muna kira ga shugabanni na kotuttuka da waɗanda suke da iko su kira a dawo a ƙyale su na state ɗin. In ma ba su dawowa, ku ba ku da dalilin da yasa kuke yi. Kuma jama'a, yanzu ana a ce yanzu babu wani wata hanya wadda ake tursasa ma gwamnati ko abin nan. Yanzu malaman jami'a, ni da ko da ni tashi ina jin ana strike, yajin aiki, tun ban fahimci kalmar yajin aiki ba, har ni gano ana nuhin ba a zuwa aiki, har ni zo ni samu kaina cikin system ɗin. Har yanzu kuma in yanzu aka za su ce yajin aiki, har yanzu ba a samu wata hikima ba. Ku malaman jami'a masu kaifin basira, masu tunani, har yanzu ba ku samu wata basira ta tursasa ma gwamnati ba sai strike. Fiye da shekara ƙila 30 ana strike, har yanzu ba a samu wata manufa ba, mafita ba. Don haka ina gwargwado duk wanda ya shekara yau 10 yana aikin gwamnati, ya kamata a ce ya fahimci system ɗin. To kuma ƙari matsayina na malami, wannan shine na faɗa. Akwai mai magana a kai?
Magana da na faɗa a ta game da zakka, akwai ƙarin bayani ko tambaya? Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Waɗansu malamai sukan faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam haka kawai ya haɗa sallah.
Na'am.
Saboda haka haka kawai za a iya haɗa sallah.
Yes.
Ko da ana ruwa ko ba a ruwa za a haɗa sallah. To wannan batun
To amma ka taɓa ganin su kuma nan Abuja, ka taɓa ganin masallacin da aka haɗa sallah kawai su kuma? Haɗa sallar da ake yi Abuja ko birane ba ta haka kawai ba ce, ta sallah ce don ruwa. To in ta sallah ce don ruwa, kan mu haɗa abubuwa biyu. Akwai dalilai kusan 9 zuwa 10 da yasa ake haɗa sallah. Akwai wata lecture da ni je malam, subhanallah, na malamin na Bauchi ya taɓa zuwa nan, ba Gwaguntun ba, Dr. Mansur Isa Yalwa ya lecture sosai akan wannan jita, amma ba zan abin nan akan abin nan na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ake haɗa abin nan, da za ka samu wannan da ya ishe ka. To amma nan abin da muke cewa ba wai na hadisin Abdullahi ibn Abbas, ai na kawo magana ko? Shin haɗa sallan nan da ake yi based on hadisin Abdullahi ibn Abbas ne ake haɗa sallah? Yanzu misali babu ruwa babu komin, liman ya ce zo za mu haɗa sallah, ka taɓa gani Abuja? To don haka kaka ko haɗa shi da wannan. Mu muna magana na haɗa sallah in akwai ruwa. Sannan shi ma hadisin haɗa sallah tsakanin sahabbai ma sun yi mashi ba su yadda da wannan ba. Don haka aƙalla wannan ra'ayin na hadisin Ibn Abbas magana ce ta cewa ra'ayin sahabi, opinion of the individual of sahaba, wanda bai da ƙarfi. Opinion na sahabi shi kaɗai, in wani ya saba mashi bai da ƙarfi. Saboda ƙa'ida ta shari'a ta ce iza ta'arada tasaqatata, idan hukunci biyu suka zo za suka yi collation, to ba a ɗauka kowane, sai an je an samu wani hukunci daban wanda zai mi corroboration na wannan hukunci. Kuna tare da ni jama'a ko? Yanzu wannan sahabi ya ce kaza, wannan sahabi ya ce kaza, sun yi contradicting ɗin juna. Wannan magana wannan sahabi bata hita wannan ƙarfi ba, dan shi ma sahabi ne, ba za mu ɗauki wannan hukunci ba. In muna son mu ɗauki wannan hukunci, kowa ya tafi ya samu wata hujja outside wannan wadda ta fita ka ƙarfi ko wadda ta fita ƙarfi. Kun gane? To don haka magana Abdullahi ibn Abbas lalle an haɗa sallah, kuma yana cikin dalilan da mutane malamai suka ce ba dalilai ba. Amma waɗanda ma suka yadda annabi ya haɗa sallah based on hadisin Abdullahi ibn Abbas sun ce Abdullahi ibn Abbas ne bai fahimta ba, annabi yana da wani dalili wanda bai faɗa ma mutane ba, dan shi ne ya haɗa sallah din. Ka je yadda an ka ba da ansa ko? Allah ya samu gani. So to ladan fa ya zo tun ɗazu in?
Na ƙarshe, na ƙarshe, insha Allah, akwai wasu ayoyi guda biyu a cikin Alƙur'ani ina son in sani suna magana ne akan zakka ko kuwa akan sadaka.
Na'am. Na'am.
Da Suratul Ali Imran inda Allah yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairun lahum. Akwai kuma Suratul Nisa inda Allah yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl.
Suna magana akan zakka ko me? Ko janar sadaka.
Yawa sadaka ne.
Idan ka duba a tafsirin Ibn Kathir ya kawo ra'ayukan malamai daban-daban akan cewa, ka gane ko, da kuma ayatan ta suratul Tauba, wa minhum man ahada Allah atahu min fadlihi ko la yasaddiqanna ko, sun yi magana akan cewa a ɓangare su malamai kamar irin Jalaluddin Suyuti ya tafi akan, sun tafi akan cewa zakka ce a tafsir Jalalain akan zakka, while mahi yawan malamai sun tafi akan majority na zakka, na sadaka, general sadaka, ka gane ko? To amma dai ni based on dan abin nan fahimta shine duka ana nuhin da zakkar general zakka da kuma sadaka, saboda wata ka'ida kuma ta addini. Wannan ka'ida ta addini take cewa idan abu ya zo, shin wannan ake nufi ko wannan, sannan duk suna iya ɗauka hukunci tare ba tare da an samu contradiction ba, to duka sai a ba su hukuncin. Ka gane? Don haka sai mu ce nan ana nuhin zakka, at the same time ana nuhin sadaka ma gaba ɗaya.
Saboda zakka dama Allah yana faɗin ta inna masadaqatu, zakka yake nihi. Yanzu misalin wannan ƙa'ida da na kawo muku nan da Allah ce inna ma ya amuru masajidallahi, wanda ke raya masallatayen Allah. Wasu malamai suka ce masu raya masallatai su ne masu zuwa su yi sallah. Wasu suka ce cewa a'a, masu raya masallatai su ne masu gina su, wannan building, physical building, kun gane? To ga wannan, based on wannan ƙa'ida, in ka ba da fassara wannan aya ga duka biyu ɗin, ba wani contradiction. To don me za ka bambanta? Don haka inna ma ya amuru masajidallahi shine masu kuɗi masu gina masallaci. Inna ma ya amuru masajidallahi su ne sauran jama'a masu sallah. Ka gane? Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.